Yanzu ba gashi nan ba, za a yi convention na Qur'ani a Najeriya. Ko ba za a yi ba? Wanda suke kira ga convention ɗin nan masu kira ga sunna ne, suke cewa maulidi bid'a ne. Ko ba haka ba? Amma kuma manzon Allah yayi, sahabbai sun yi, tabi'ai sun yi. Amma kaga a luga bid'a ne, in aka yi musu hukunci da abin da suke faɗa, to sun zama 'yan bid'a. Me bambanci sai da maulidi? Amma mu ba za mu ce taro da aka yi na karatun Qur'ani in dan Allah aka yi, ko ba za mu ce bid'a ba, dan karatun Qur'ani ne. Duk abin da aka yi na girmama Qur'ani, ko na nuna ɗaukakar Qur'ani, ko na yaɗa Qur'ani, ko faɗan martabar Qur'ani, ba za mu taɓa cewa bid'a ne muharram ba. Amma in an shi dan siyasa ne ko dan neman kuɗi, to wannan kuma wani abu ne daban. Amma in dan Allah aka yi, an gane? In dan Allah aka yi, ba wai 'yan siyasa ne suka haɗa mutane ba, su suka fitar da kuɗi suka ce zan bawa masu shiryawa kuɗi su tara mana mutane, ana amfani da Qur'ani dan siyasa ba, wannan kuma tsakaninsu da Ubangiji. Amma in dan Allah aka yi, ba za mu ce bid'a ba ne. Amma shine kuma kullum abin da muke faɗa musu, cewa a rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi da sahabbai da tabi'ai ba su gama duk Ubangiji ya ce Allah ya wajabta abubuwa, ko inna la farada fara'ida fala tudayyi'uha, ko wa hadda hududan fala ta'tudu, ya sa haddi kar ku ƙetare, wa harrama ashiya fala tatrukuha, ya harrama abubuwa kar ku afka musu. Sai ce wata raka ashiya'a rahmatan lakum la anisyanin fala tabathu anha. Ya bar abubuwa da yawa saboda rahama, ba dan ya manta ba, kar ku tsaya bincike akan su. Saka idan aka aikata abu wanda ba a yi ba a da, sai a ɗauke shi sai a masa ma'auni. Allah cewa yi man ja'a bil hasanati mutlaqan, duk wanda ya zo kyakkyawan aiki, ya ce falahu khairu minha. Manzo Allah cewa yi man sanna fil islami sunnatan hasanatan. Wayannan duk lafazai ne mutlaqai, umumai, duk abin da yake kyakkyawa aka zo da shi, ya ce falahu ajruha wa ajru man amila biha.